Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Tab, bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A, ai kun ji ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min. Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku?
Kwarai kuwa!
To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayi zuwa Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gaba sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Alhaji, ka yi shiru ka kasa magana.
Wallahi hajiya, babu abin da yake damuna yake tsoratar da ni, yake ba ni tsoro illa rayuwa.
Ai rayuwa Alhaji abin tsoro ce.
Wallahi Allah, kin ga yanzu wallahi babu abin da ya yawa, babu abin da ya yawa a zukatan mutane da ya wuce bakin ciki da hasada da kuma rashin sanin haƙƙin makwabtaka. Saboda haka gaba ɗaya umarnin da Allah ya yi mana wanda ya kamata mu bi shi da domin bautata masa, gabaki ɗayansa mun shagala mun basu. Wannan dalilin ne yasa nake umartar ku da ku ji tsoron Allah, a kiyaye duk abin da aka ce yau gashi Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ce mu yi, to mu iya ƙoƙarin mu tabbatar da cewa mun yi shi.
Gaskiya ne.
Ke matata ce, ke kuma ‘yata ce. Saboda haka gabaki ɗayan ku haƙƙin ku ya rataya a wuyana. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗi, bismillahir rahmanir rahim. Yace ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku kiyaye kawunanku ya ku waɗanda kuka yi imani. Ku kiyaye kawunanku da kuma ahalinku wato iyali nara daga wuta. To ba da faɗa ko da ku kawai ake kiyayewa sai da wannan furucin. Me Allah ya ce a yi, me Ya ce a hana, a daina, a hannu. To wannan shi ne kiyayewa.
Gaskiya ni ma Alhaji, mutane suna ban mamaki, suna ban tsoro. A ce kwata-kwata mutum ya manta da cewa akwai ranar hisabi, zai mutu ya tadda Allah. Allah ya shirye mu gaba ɗaya ya ba mu iko.
Alhamdulillah. Allah Ubangiji ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Yawa daɗi, ka manta da alƙawarin da ka yi min ɗin nan ka ci ka siya mini?
Ba ta mutuwa.
Ina tafiya. Me ke ga? A wannan tafiyar da zan yi. To duk wani alƙawari da kika san musamman dai wannan ɗin dai. To in Allah ya da shi zan dawo.
To hankali ya kwanta.
Yawa.
A to.
To Allah ya Allah.
Amin.
A gaskiya na kamu da son Kubura. Na kamu da santa sosai a cikin zuciyata. Kuma ina son tabbatar muku da cewa ni fa a yanzu fa kun san dai ban taɓa yin soyayya ba. Wannan ita ce soyayya ta farko. Kuma wallahi duk wanda ya neme ya shiga tsakanin soyayya ta da Kubura, ko wane ne shi. Kuma ina so in tabbatar muku da cewa duk wanda kuka ji labari ya gitta ta ƙofar gidansa ma ya kalle ta, ba ku ɗau mataki a kan shi ba, ni wallahi tallahi sai na ɗau mataki a kan ku. Ya wayannan ragowar kayan nan an gama kulla su ko? Kun je kai ka je ka gama kai return ko? Sarkin gida.
Gani oga.
Kayan nan an aje su da kyau?
An kai su oga tuntuni oga.
Sai kuma ka kai ma 'yan sanda return ko?
Kai masa.
San ni ba na son wani problem da police.
Haba, eh to, amma ni kuma ban same su ba, amma na ba da sallaku a bashi.
Oga, wai wannan gayan Muhammad hanni zan je area su ya mun cune ana musawo kaina.
Kai wai har yanzu wannan gabar taku da Muhammad wai bara ta kare ba? Ni ba a gaskiya fa ni ban da fa kuɗin da zan anso wani daga gidan yari. Kar ka je ka daba mai wuka ko wani abu fa ka zo ka ban da mu zuwa wurin 'yan sanda.
To,
Ni ba zan je fa belin kowa ba. To, ni ba zan je beli ba.
To ni wallahi oga inda ka rabu da ni in je zo nan sai na mai aiki.
Ma a rayuwata ban taɓa tunanin son ka zai mun haka a zuciyata ba.
Ko? Lamari na Ubangiji ba na abu ba ne mai wahala. Gani nake Allah ya duba zuciyana ne irin san da nake miki ya sake ma kika ji kina so na. Ai ni baki sani ba. Ba karaman san ki nake a rayuwata ba. Ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma wallahi tallahi ina tabbatar miki da cewa zan iya yin komai a kanki. Ba abin da ba zan iya yi a kanki ba, ke zan iya hallaka kowa a kanki.
Wannan kalmar da gaske kake yi kuwa?
Tsakana da ke akwai wasa ne.
To ai na ga ku maza akwai ku da yaudara ne. Kuma mace duk girmanta ba ta fi ƙarfin ku tsara ta ba.
Haka ne, amma ai kin san ni tsakana da ke ba tsari, ba wani yaudara, ke shaida ce. Ni dai kurin abin da zan ce a nan shine Allah ya kawo mana ranar bikinmu nan ba da daɗewa ba.
To, my dear, sai dai in ce Allah ya kai mu, kuma in ce amin.
To dan gwaggo ba ta nan shi yasa ko lemu ma ba su kawo ba. Yau kuma 'yan rowan ne.
Wani rowa. Ƙawata wani abu ne ke bala'in damuna.
Me ke faruwa?
Wallahi ƙawata, ina bala'in son Mahadi. Kuma ba don komai ba, sai don saboda yana kula da ni, A kin ga to maganar lemu kuma maganar.
Ba zan sha ba. Sai na roƙa za ki bani.
Kamar yaya?
Dan Hajiya ba ta nan ki sha kayan.
Ki bari mana in ɗebo miki, in kika mun haka ai ba zan ji daɗi ba.
Ko kin kawo ma ba zan sha ba.
In Allah ya.
In Hajiya ta zo ki gaishe ta.
Au yanzu ba za ki tsaya ba?
Na yi fushi. Ba sai na roƙa za a bani.
Allah ya taimake ki, ni ma ba zan sha.
Kubura, kin gama mun wanke wanke ko kika so kika zauna?
Tun da asuba na gama.
Kin goggoge ko ina? Amin alaikum salam Alhaji. San da
Yawwa. Yawwa. Bismillah. Lafiya lau. Madalla. Alhamdulillah, na ji daɗi da na same ku tare. Saboda wallahi akan magana yarinya mai tuƙi nake yi ina tunani. Sakon da na bar miki gaya mata. Kin faɗa mata?
Na gaya mata ga maciji ma ai ba a nuna ja. Kamata ma ya ka tambaye ta gashi nan da bakinta ta gaya ma ka ji.
A Kubura.
Na'am baba.
Kin san yanzu haƙƙinki gaba ɗaya yana kanmu. Kuma lokaci ya yi da ke da kanki ya kamata a ce yanzu kina ɗakin mijinki. Ke ma kina yin biyayya ta aure. Kina raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma tunda baki auren nan ba, gaba ɗaya haƙƙinki yanzu yana kanmu. Kuma dole ne mu kula da ke da dukkanin abin da kika sa a gaba. Kamar yadda yake haƙƙi na kowanne uba na gari ya kula da tarbiyyar 'ya'yansa. Kuma har ila yau kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ina gaya mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulan an ra'iyati, gabaki ɗaya mu makiyaya ne, kuma ababen tambaya ne akan wannan kiwo da aka ba. Da wannan dalilin nake umartar ki da cewa ki fitar da miji a cikin sati ɗaya, kwana 7.
To kina ji dai ko?
Yawwa. Wani hanzari ba gudu ba. Ina ganin ki da wani yana zuwa wajen ki. Shin kina son sa ne? Shi wannan ne?
Eh baba. Ina son shi. Kuma dama so yake in ya zo sai in ce mishi zo ya same ka saboda ku zanta.
Ba shi kenan.
Faɗuwa ta zo daidai da zama.
Yayi. Ai har hankali na ya kwanta. Wallahi hankali na ya tashe ki. To alhamdulillah. Allah ya muku albarka.
Amin amin.
Saboda haka idan ya zo ki gaya masa ina son ganawa da shi.
To baba, in Allah ya yarda in ya zo zan gaya.
Yau. To masha Allah. Allah ya muku albarka.
Amin Alhaji. Ka gaji ne?
Masha zan shiga daga ciki.
To bari a zo a kama abinci daga an gama.
Yau. A Mahadi, dama ni na tura ka zo. Saboda mu gana da kai. Ka san ita mu'amala ta aure ba kamar ƙaramar mu'amala ba ce, tana da muhimmanci sosai a rayuwarmu da al'adarmu da kuma addininmu. Don haka ne ya zama wajibi lokacin da kake neman aure, to ka yi bincike akan abin da za ka aura. Kuma dukkanin iyaye na gari su kuma su yi bincike akan duk wanda ya fito yana neman auren 'yarsu domin fahimtar juna. A wannan dalilin ne ya sa nake buƙatar ɗan yi maka tambayoyi. Ko zan san unguwar da kake? Da kuma mahaifinka?
Ni dai ina nan mahaɗa ne. Sunan mahaifina Lado Liman, Malam Lado Liman nan ba.
Na'am.
Mahaifina kenan. Sannan sana'ata kuma ina harkan kasuwanci na ne a nan kasuwa ta Singa. A nan kasuwar Singa nake, ina sai da kaya irin kayan kanti haka, su madara da su bambita haka da dai sauransu kayan kanti dai.
Na'am. To masha Allah. Alhamdulillah. A wannan yayi kyau. Allah ya sanya alheri. Da Allah idan ka je gida ka gaya min da mahaifin. Yau. To madalla.
Abin da nake so in gaya miki daga yau, kada in sake ganin wannan yarinyar da yaron nan. Kada in sake ganin su. Duk wani bincike da zan yi na riga na gama yi akan wannan yaron. Saboda wannan yaron kayan maye kawai yake yana tara yara su riƙa shan kayan maye. Sannan bayan wannan ya zo ya zama dillali wanda yake sai da kayan maye, ta zama masa sana'a. Wallahi tallahi ba zan yarda ba, ba dai a wannan gidan ba.
Gaskiya ne Alhaji, kwantar da hankalinka. Ai duk mutum mai mutunci ba zai so ya haɗa zuri'a da irin waɗannan ba ta gari ba. Ka yi haƙuri Alhaji. Ko da yake ga ta nan ma a zaune tana jin ka. Ai ba zai yiwu ba.
To wannan shi ne. Saboda haka na je gaya miki da ke da ita, kuma wallahi wannan umarni ne.
Duk dai da ba abin da zan ce miki a gaban ki gashi ne kina jin abin da ya ce. Kin san dai duk iyaye na kirki dole za su zaɓo wa 'yarsu miji na gari. Kuma kin san yadda babanki yake a garin nan. Fitacce ne, ba ku zai ɗauki 'yarsa ya ba ɓata gari ba. Saboda haka na san maganar na za ta ta miki da hankali, za ta ci miki rai, amma ki yi haƙuri. Ki ta addu'a Ubangiji Allah ya zaɓa maki abin da ya fi alheri. Allah ya kawo maki wanda ya fi alheri fiye da shi. Kin ji ko?
Shikenan Hajiya. In Allah ya yarda zan rabu da Mahadi bisa ga sharuɗin ku. Amma ai Hajiya, ai ya cuce ni.
Bai cuce ki ba. Ki yi haƙuri, kansa ya cuta. Mu dai addu'an mu a kullum ke ma ki ci gaba da yi, Allah ya kawo maki mafi alheri. Ki bar wa Allah lamarinsa. Mi ta addu'a. Kin ji ko?
Wai lafiya Kubra? Me yake faruwa ne haka na ganki ranki a ɓace haka? Me yake damun ki ne? Eh?
Don Allah ka yi haƙuri. Kuma ka cire ni daga cikin zuciyarka. Kuma ina so ka manta ka taɓa sani na ma kwata-kwata a rayuwarka. Mahadi, ka ɓoye min abin da ke faruwa da kai wanda sai a yanzu na sani. Kuma wallahi ka cuce ni Mahadi. In Allah ya yarda wallahi daga yau na rabu da kai. Kuma ka je ka yi tunani me kake yi wanda bai dace ba.
Haba Kubra. Ne kika ma haka ai baki ma adalci ba, me yasa kike yanke hukunci akai na?
Dakata Mahadi, ba zan taɓa karɓar uzurinka ba.
Kubra, Kubra. Eh? Me na faɗa ma? Ina magana. Ina wasa da kai. Zo nan. Zo nan. Wallahi ina son faɗa muku ba sa'an wasan ku ba ne. Duk abin da kuke min ina kallon ku. Na rantse da Kur'ani. Ya zo ya ce min naira 1 ta ɓata. Wallahi sai na harbe shi. Ka ji abin da na faɗa maka fa? Kai kuma na san maganin ka. Saboda kai ka cika taurin kai. To ina so in faɗa maka duk taurin kanka da Zafin ranka ba kai rabi na ba.
Wallahi oga na kai musu wallahi Allah na ba.
Kai? Tallahi. Wannan ina so ya zama shine na ƙarshe. In kuma ba haka. Ku tashi ku ban waje. Ku tashi ina muku magana! Ah! Da dai uga, ka daina biye ta ra'ayin yaran nan. Ina wannan yariyan kuma? Wannan yariyan nan Kubura, Kubura. Ku je gidansu. Duk wanda kuka gani tare da ita, kowa ya ga yana zuwa wurin ta. Ku kashe shi. Ku kashe shi na sa ku. Kowa ya shi. Kun ji ko ba ku ji ba?
An gama oga. Shikenan an gama.
Ku tafi. Ku tafi.
Kubura, ki daina yawan kuka. Kina yawan sa damuwa a ranki. Ki tuna fa ki gani samu da rashi duk na Allah ne. Duk abin da kika ga bawa bai samu ba dama ba rabansa ba ne ba. Amma shi kaɗai ya san haka.
Suhaima, dole ne na yi kuka. Yanzu ki dubi sanda nake wa Mahadi. Amma ya ƙi fahimtar da ni komai. Har sai da Alhaji ya fuskanci komai da kansa. Haba, ya ba zan yi kuka ba.
Gaskiya ne, amma idan ya yi haka ne don ya zalunce ki, Allah zai saka miki. Don muddin za ka zalunci bawa Allah ba zai baka ba. Ke dai ki addu'a, Allah ya saba mana abin da ya fi alheri.
Shi kenan ƙawata. Allah Ubangiji ya ba mu mazaje na gari wanda za su so mu tsakanin da Allah.
Amin ya rabbi. Amin. Amma kukan nan ki daina, kin ji? Ki daina kuka, kin ji share hawaye. Ba na son in dinga ganin ki ciki.
Dan Allah abin da nake so in gaya miki Kubra. Ba na so ki yanke hukuncin cewa ba za ki ƙara tsaya sauraron wani ba, saboda ga abin da wancan na baya ya miki. Ai ba hujja ba ce ba. Abin da na baya ya miki ba lalle ba ne wani ya sake miki haka. Kuma kin ga ai ba za ki zauna haka ba aure ba ko? Tunda ku ke ma aure ne ya samar da ke.
To, Hajiya, ni abun ma har mamaki yake ban wallahi. Ko da yake na san dai komai na Allah ne, kuma komai Allah ne ke yin sa. To amma ni dai a yanzu duk namijin da na ƙara haɗuwa da shi ba zan sake da mai daɗewar da muka yi da Mahadi a baya ba. Kawai sabida kada wata matsalar kuma ta zo ta ƙara afkuwa. Tun wanda na haɗu da shi kawai duk abin da zai faru ya faru a yi ta kawai ta faru ta ƙare.
Wannan magana taki gaskiya ce. Dama idan Allah ya haɗa ki da mutum ai dogon daɗewa duk ba shi ba ne mai amfani. Domin a wannan daɗewa ake samun matsala. Ana ake samun kushe da munafurci ya shigo ciki. Mu dai fatan mu a nan, Ubangiji Allah ya miki zaɓi da mafi alheri.
To, amma Hajiya.
Da alama ku ba wa'inda kuka fito daga gida ne na marasa mutunci ba. Ko ba haka ba?
Lafiya to malam?
Eh, lafiya ce ta kawo haka. Da Allah idan babu damuwa, ina so in samu lambar ki. Saboda akwai dalilin da yasa nake son karɓar lambar ki.
Ni ko ƙawata?
Eh, ke.
A Suhaima ina ga da ke yake.
A'a.
Ah, to kin ji dai bayani.
Mashi.
Ka in samu. Gashi.
To, na gode. Kuma zan kira ki insha Allah. Sai na kira. Ya mutanen gida, ya sajiya?
Ya ƙalau.
Madalla.
Ya kuma gajiyar hanya da kasha?
Eh, gajiya akwai ta, amma ni dai ban gaji ba gaskiya. Saboda ni wurin ki na zo. Ki san ko duk wanda ya zo wurin masoyansa ba maganar gajiya.
Abdul kenan, kai dai akwai ka da ziga. Ka ga ba wannan ba. Abdul, magana da ka gaya min ranar nan ta daɗe tana ban mamaki. Ko dai me yasa ka gaya mun?
Eh to ai na mamaki ba, saboda daga yanayin ki kin ga ba wacce za a ce ta fito da gidan rashin mutunci ba ne, ko kuma a ce an samu ta da saɓanin hali na gari. Shi yasa kawai na ga miki wannan maganar, ba wani abu ba.
Ku dai maza akwai ku da ziga. A duk lokacin da kuke son mace, to komai ma za ku iya gaya mata.
Haka ne. Amma ni ki sani cewa babu wani abu da zai zo ya zo don in faɗa miki wata magana da zan daɗaɗa miki kuma ba haka ba ne ni a raina, ba zai yiwu ba. Kin gane? Ni yanzu abin da nake so ke kawai ina so ki haɗa ni da Alhaji mai magana.
To shi kenan. In Allah ya ina kuma gida zan sanar da shi.
Abin da nake so in gaya miki. Jiya mun yi magana da Alhaji akan magana kike da Abdul. Kuma har ya yi bincike ya gano cewa yaron mutumin kirki. Domin babansa ma fitacce ne a garin nan. Ni dai abin da shawarar da kullum nake gaya miki ita ce biyayya ga aure. Kin san dai biyayya ga aure ibada ne, shi aure kansa ma ibada ne. Ni dai kullum faɗar da nake maki guda ɗaya ne. In kin yi aure ki zauna ki biyayya aure, domin aure ibada ne. Ina yi bari na bari, ki kau da idonki daga kan wasu lamura. Kin ji ko?
To Hajiya, in Allah ya yarda zan bi dukkan umarninki da kika shimfiɗa mini. Ke dai kawai ki taya ni da addu'a. Saboda addu'arki ita za ta zamanto min makami a gare ni ga dukkan wani abin da zai faru da ni. In Allah ya yarda zai zo cikin sauƙi.
Wannan gaskiya ne. Ai addu'a kullum muna cikinsa, ni da mahaifinki. Domin kuwa muke da ita a duniya in ba ke ba. Kin ga kuwa dole ne mu yi maki addu'a saboda rayuwarki ta inganta. Duk abin da kike buƙata mu masu siya miki ne. Ki faɗi duk abin da kike so mu za mu siya miki. Yan lele, yan lelen babanta da mamanta.
Yaya na ka sha mana.
Saboda yanayin yadda kike kula da ni, kike so na, kike tarairaya ta. Kuma gaskiya duk mutumin da yayi dace ya samu mata irin ki, gaskiya sai dai gode ma Allah.
Yaya na kenan.
Saboda ni kika kalle kin ga ba da damuwa, ba abin da ke damuna yanzu.
Kana ziga ni da yawa. Wannan ai sai ka fasa min kai. In ɗauka abin haka yake. Alhalin abin ba haka yake ba. To ai kai ma yaya na a zamanin yanzu duk macen da ta samu namiji irin ka sai ta yi wa Allah godiya bisa ga ni'imomin da ya mata. Ka san maza yanzu fa ba su da alƙawari.
Soyayya rayuwa,
Soyayya rayuwa.
soyayya rayuwa ce wayo rayuwa. Eh, soyayya rayuwa na ɗauki madubin dubawa, na riƙe soyayya abadan ni ban dainawa.
Soyayya rayuwa na ɗauki madubin dubawa, na riƙe soyayya abadan ni ban daina.
Eh, soyayya rayuwa na ɗauki madubin dubawa, na riƙe soyayya abadan ni ban dainawa.
Soyayya rayuwa na ɗauki madubin dubawa, na riƙe soyayya abadan ni ban daina.
Eh, mulki soyayya ba zancen sai wata rana.
Ka zamo min jigo domin ka ratsa jinina.
Fitilar soyayya kin haska jiki ruhina.
Abadan har da'iman ni da kai kuma babu rabewa.
E, soyayya rayuwa na ɗauki madubin dubawa, na riƙe soyayya abadan ni ban dainawa.
Kullum addu'a muke ƙaunar mu ta zam ɗorewa.
A zaman soyayyar ƙauna karmi kosawa.
So ya zama ciwo a cikin rai tarewa.
Sai ki amsa kalamai harafin so nai furtawa.
Soyayya rayuwa na ɗauki madubin dubawa, na riƙe soyayya abadan ni ban daina.
Eh, ki zamo mini jigo jagorar ceto rayuwa.
Na ɗauki amana na baka ka zam dankewa.
Wani abu ya faru ne?
Ka ga malam, babu abin da ya faru. Kuma ka mun shiru kuma ka fita daga harkata. Idan kuma ka ƙi, wallahi duk abin da na maka kai ka ja.
Haba Kubra, ni ne ba. Ko na yi miki wani abu ne wanda ban sani ba? In na miki wani abu ne sai ki faɗa min.
Kaga Abdul, wallahi ba na son ka. Ba kuma na ƙaunar in ganka a kusa da ni. Ka tashi ka fita. Kaga malam, ban sani ba, ka fita daga harkata. Kuma wallahi har in kaki, wallahi zan maka ihu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kike faɗa ne haka?
Kai Abdul, baka gamsu da abin da nake gaya maka ba ne?
Tsaya da Allah. Ko dai wani abu ya samu da ke ne ban sani ba.
To wallahi in ba za ka fita ba, ni zan fita in bar maka gurin.
A gaskiya hankali na ba a kwance yake ba. Ya kamata ki faɗa min menene yake faruwa ko na samu hankali na ya kwanta.
Kaga abin da nake so da kai, in dai har baka son hankalin mai tashi, ka tashi ka bani guri. In ba so kake ranmu ya ɓaci gaba ɗaya a cikin gidan nan. Idan kuma so kake ranmu ya ɓaci, to don Allah ka ci gaba. Ko ba na son jin maganar kwata-kwata a rayuwata. Idan kuma baka yadda ba, to ka ci gaba. Allah ya baka sa'a.
Ina so ki san da sani wannan ba mafita ba ne a tare da mu.
Baka isa in sanar da kai ba. Har in kaga abin yayi maka yawa, to kai maganin abu. Wannan so mun taɓi kenan halayen da zan dinga yi maka. Kana ji na?
To, me yayi zafi haka?
Bala, yanzu irin sakai da zaki mana kenan. Wannan shine zaki saka mana da shi. Na ce irin sakayyar da zaki mana kenan. A ina kuma kika koyi irin wannan ɗabi'a? Wannan halin a ina kika koyi shi mummuna? Irin tarbiyyar da muka baki kenan? To wannan halin banza ne. Wannan bai kyau da ke ba. Ina tarbiyyar da ke koya a nan gida? Duk da tarbiyya ta gari wadda ya kamata a baɗa ya rayu ya amfana ya mora, sanadiyar tarbiyya sami gidan aljanna ta ƙarƙashin bin aure, babu wadda baki samu a gun mahaifiyar ki ba, babu kuma irin nuna da ban yi miki ba a gidan nan. Haka kika muna yi. Saboda Allah yanzu abin da kika yi ya dace. Hajiya.
Ni abin ma fa ya ba mamaki fa yake bani Alhaji. Tun da aka yi auren nan hankalinta bai kwanta ba, namu bai kwanta. Kuma auren nan fa ita ta ce ta ji ta gani tana so aka yi. Ba auren dole muka maki ba. Amma babu kwanciyar hankali, kullum ba kya jin magana.
To, ita wannan ɗabi'a ke a ina kika koye ta?
Ha.
Kin san ba dai a nan gidan ba, kuma wannan ba zai rasa nasaba da munanan ƙawaye ba, waɗanda za su hure mata kunne, su yi mata huɗubar banza da huɗubar shaiɗan.
Su ne mana, su ne.
Alhaji, don Allah ka yi haƙuri. Ko kuma in ce ku yi haƙuri gaba ɗayan ku. Kuma ni na san ta ji abubuwan da kuka faɗa mata. Insha Allah kuma wannan ba zai ƙara faruwa ba. An yi na farko an yi na ƙarshe kenan in Allah ya yarda.
Ƙara yin haƙuri, kai ne za mu ba haƙuri tunda kai kake tare da ita, kai kake fuskantar matsala. Ka ci gaba da haƙuri, ka ga mace ce ita, mace kuma tana da rauni.
Daga yau idan aka sake kawo min ƙararki akan makamanciyar irin wannan ɗabi'a, mummunan hali irin wannan, wallahi sai na saba miki. Za ki ga yadda za ki da ni kuma kin san.
Ana magana tana sunsum da kai.
Dan Allah, ku yi haƙuri. Kuma in Allah ya yarda ba zan ƙara aikata mummunan hali irin wannan ba.
Dibata. Kullum abin da take faɗa kenan.
Za mu koma.
Abdul, mun gode, ku tashi
Allah ya ƙara haƙuri ka
Mun gode.
ƙara haƙuri da Allah kaji,
Allah ya ma albarka.
Na gode.
Allah ya ma albarka.
ka ƙara haƙuri.
Yawwa.
Yawwa, yawa.
Ke kuma ta mace ni da ke, ran da na kuma jin wata magana.
Tashi lafiya.
Ku gaida gida.
Gaida gida.
To irin wannan wani irin garari.
Ke kika zaɓa kika ce kin ji kin gani. Kuma kullum a rinka kawo mana kashedi, kullum hankalin mu a tashi.
Kubra!
Wai me ka damu da kira na ne? Ko ka an gaya maka ne baiwa aka kawo maka gidanka? Ko an gaya maka ne yar aiki ce? Idan yunwa kake ji baka san hanyar kicin ba? Ka je ka nemi duk abin da ranka yake so, ka dafa ka ci. Ya fiye maka alkhairi. Ko ba haka ba?
Ni kike gaya ma haka? Yanzu duk kin manta da irin abubuwan da aka ba mu shawari a kai. To bari ki jin ga miki. Wannan ba mutunci ki ba ne ba. Kuma ba hali ba ne na gari. Ya kamata ki iya bakin ki, kada ki je ki jawo maka kanki matsala a banza a wofi.
To sai me? Idan na jawo matsala kanka na janyowa ko kuma kaina? Kai bara in gaya maka, kar ka ƙara gaya min wa'annan munanan kalamun su dinga fitowa daga bakinka. Saboda ni ba baiwarka bace. Kuma nan gidan ba ni za ka yi wa'azi ba, sai ka tafi kasuwa ko ka je masallaci. Amma ni ba ni za ka zo ka dinga yi wa a nan cikin gida ba. Kana ji na?
Me haka? Yanzu rashin mutuncin naki har ya kai ni zaki watsa ma ruwa? Amma gaskiya wannan ba halayya ce ta mutanen kirki ba. Kuma ban ji daɗin abin da ya faru da ni yanzu ba. Wallahi na yi da na sani. Wallahi. Dan dai kawai ban san gaibu ba. Shi yasa kawai ni biyu mu zuciyata wallahi. Har na aure ki.
Lalle ma Abdul, har ma ka san bakin magana, to bara in gaya maka, har in ka haifi a cikin mahaifinka Isa mai kwano da Hajiya Rabi, ka sake ni yau.
Ni ke gaya maka?
An gaya maka.
Ina so ki gyara harshen ki daga furta irin wannan kalaman. Idan muna abin mu ki daina saka iyayena. Idan ko kin ƙi ji, wallahi wallahi ran mu zai ɓaci gaba ki ɗaya.
Kana nufin ni ban da tarbiyya kenan?
Tunda baki san mutuncin abokin zaman ki ba, baki san mutuncin aure ba. Amma tunda abin haka ne, ki je na sauwaƙe miki.
Abdul kenan. Ashe da ma kana da zuciya? Ai wallahi tun da muke da kai ban taɓa sanin kana da zuciya. Na yi farin ciki. Saki? Abin da na daɗe ina nema? Ai wallahi ta fi nuna fari.
Ya isa. Abin da nake so da ke da Allah, ina son sararin filin gidana. Saboda ina so in je in yi shukar da ba za ta ɓata mun fili ba.
Haka ne ma damar da nake nema kenan. A wurin namiji ba irin ka ba. Sai ni. Da Allah na tafi gidan namu sai me?
Kubura kin kyauta. Kuma burin ki ya cika. So biyu kubar in ne miki faɗa a gidan nan, amma ki sa gaba ki shure. Sannan mahaifiyar ki ba irin faɗan da bata miki. Ki nuna gaba ɗayan mu ba mu da wani muhimmanci a gidan.